To ana rigan mu dai yan sa kai sun shigo mana da dogayen bindigogi, suka ta harbe-harbe, sun harbe mutum huɗu.
Na'am.
Sun kashe mutum biyu har abada.
Asali me ya jawo abun?
To mu dai haka kawai mun ba sani ba sabo, mu dai suka jira mana kawai.
An ce sun yi taro a cikin wannan gari naku, me za ka ce dangane da haka?
Eh, ba garin mu suka yi taron ba, can can yamma da mu suka yi taron.
Na'am.
Aka ce sun yi taro can, to da suka yi taron da suka taho ne sai suka taho nan gidajen. Sun kwashe wayoyi da kuɗaɗe da shinkafa da sikari da taliya da kayayyaki da kuɗaɗe da babura. Kada yi ba 'yan bandits ba ne waɗanda.
To amma ana cewa bandit ne suka zo ba su 'yan sa kan ba, me za ka ce dangane da haka?
A ya ba bandits ba ne, 'yan sa kai ne. Ba bandits ba ne. Ai su 'yan bandits ai sun yi ta daban, su da suke da uniform da bindigogin su kuma ba irin na waɗannan bindigogin su albiru ne suka zo da su.
Wani irin tabbaci gare ka wanda ke nuna cewa eh lallai 'yan sa kan ne ba 'yan bandit ɗin ba?
Yawwa, tabbaci na kaga ba su da uniform.
Na'am.
Kuma ba su da bindigogi irin na 'yan bandits ɗin. Ka gani? Su ko 'yan bandits kaga suna da uniform, suna da bindigogin su irin wanda ka saba gani da su.
Me ya kiran ka ga ita gwamnati da shugaban ƙaramar hukuma?
To, mu dai tsakani da Allah, gwamnati da ƙaramar hukuma gaskiya ta dube mu da idon rahama, ta roƙa mana Allah ya samu zauna lafiya. Bayan haka kuma su waɗannan da suka zo mana gidaje, ɗaki-ɗaki suka bi a bincike katifa, duk abin da aka gani da kayan sawa waɗanda duk aka gani masu kyau sai a ɗauki. Ka gani, to yan bandit su ai ba su yin haka.
Wallahi garinmu, wallahi yan takai suka zo suka harbe mana yayaye, wallahi yara.
Aƙalla mutum nawa aka kashe?
Yanzu dai mutum biyu suka kashe, biyu na asibiti.
Asali me ya faru?
Wallahi mu ba mu san abin da ya faru kan wannan hidimar ba wallahi, har dai muka gansu.
Me kake kiran gwamnati ta yi muku?
Ta taimaka mana mu zanna lafiya, ba abin da muke nema, mu zaman lafiya muke nema kan wannan hidimar. An ƙwace mana ba, sun zo a gidaje sun ɗauki babur uku, banda kuɗaɗe, banda wayoyi da suka ansa, taliya, sikari duk ɗauka suke. Gwamnati ta taimaka mana don Allah mu samu mu zanna lafiya. Eh, a taimaka mana, gashi ana ibada ana kashe kashe, bai da amfani.
Mun samu rahoton cewa wasu ɓata gari ɗauke da muggan makamai sun shiga wani gari da ake ce ma Rigar Fulani, a inda suka je a sanadiyar wannan hari da suka kai suka raunata kimanin mutum biyu, sannan kimanin mutum biyu suka rasa ransu. A da samun wannan rahoto ba da ɓata lokaci ba, jami'in mai kula da wannan shiya ta Malumfashi, wato DPO Malumfashi, ya jagoranci jami'an da ke wannan yanki zuwa wannan ƙauye. A zuwan suke da wuya wayannan ɓata gari a sun ranta a nakare. A halin yanzu rundunar na nan tana gudanar da bincike domin kamo wanda ke da hannu a cikin aikata wannan aika-aika da kuma gurfanar da su a gaban kotu domin su fuskanci shari'a bisa ga abin da suka aikata.
Na'am, akwai ƙorafe-ƙorafen da wasu 'yan garin ke yi na cewa waɗanda suka je suka yi wannan aiki 'yan bijilanti ne ba 'yan bandit ba. Ko me za ka ce dangane da haka?
Eh to, bisa ga bayanan da muka samu a wanda ake ce ma 'yan sa kai, wato kasan da aka iya tunawa ba da jimawa ba kwanakin baya gwamnati jiha ta wato ainihin hana wannan aiki na sa kai, inda suka zama da cewa ba sa aiki bisa ga shari'a.
Na'am. Na'am.
To haka ne yasa suka zama 'yan ta'adda, saboda duk aikin da za ka yi sai ka yi shi bisa ga kundin tsarin mulki na ƙasa da kuma yardar gwamnati ta ƙasa. To alhamdulillah muna nan muna gudanar da buge a kuma wake da hannu a cikin wannan aika-aika, bismillahi za mu kamo shi kuma za mu gurfanar da shi a gaban kotu don ya fuskanci hukuncin abin da ya aikata.
Akwai kiraye-kirayen da al'ummar suke yi na garin na cewa musamman su abin da suka fi buƙata shine zaman lafiya. Shin ko kukan nasu ya zo daidai da kuma ra'ayin hukumar ku?
A tabbas Malam Abdulrazak, a duk inda ka ga wani jami'in tsaro, ba ma na 'yan sanda kawai ba, babu abin da yake so wato illa ya ga cewa zaman lafiya ya wanzu a wannan jihar tamu da ma ƙasa baki ɗaya. To tabbas wannan kuka nasu ko kuma ce korafi nasu a wannan yana daidai da manufar wannan runduna tamu na kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma da kuma tabbatar da.